Wannan aƙida da kuke kallo na Qur'aniyun zalla, in ba ku yi karatu ba za ku afka cikin musiba. Akwai ɗan uwa da suka yi muƙabala da shi, na ji daɗin muƙabalar tashi, Sheikh Nasir Ado Musa Tafawa Balewa, Allah ya ƙara mishi kariya. Sheikh Nasir Ado Musa Tafawa Balewa ɗan uwanmu ne matashi, sun yi muƙabala da wani. To haka ne, baki da baki ita ce muƙabala daidai, faɗi in faɗi, faɗi naka in faɗi naka, in titsiye ka, haka suka yi. Ku neme ta a YouTube. Ina fata mun fahimta. Mu ma yanzu muka ɗaura linzami da faɗa da wannan aƙida insha Allah. An fahimta ko? Duk ran Laraba kuma ku tare mu a fejin Sarki Zaki. Sarki Zaki mutumin Allah. Na fata mun fahimta. A daina zagin Sarki Zaki, aikin Allah yake yi. Sarki Zaki muna da bambancin fahimtar aƙida, amma mutum ne mai kyakkyawan hali, mai kyakkyawan mu'amala, mai ƙaunar addini. A je maganan bambancin fahimta na aƙida, wannan da nasa, wannan da nasa, amma mutumin kirki ne. Haka duk Laraba ku tare mu a fejin Sarki Zaki. Duk wanda ya ce me ya kai mu fejin Sarki Zaki, to ka tambaye shi me ya kai su suma fejin Fu'adu. An fahimta? Qibla FM. Da haka muna fejin Sarki Zaki, musulmi ne, dan uwanmu, dan addinin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Ku je wajen da ƙarfe 12 na rana, kowane rana muna wajen. Aqidar da mu ta zuba mata wuta, aqidar da mu ta zuba mata wuta. Wanda yake so kuma ya kalubalance mu, kuma yanzu muƙabalar da damu da kowaye baki da baki ne, sai mun tsamar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam insha Allahu rabbi. Allah kuma ya tsare mu, Allah ya tsare muku imaninku ya ku ƴan uwa musulmi wanda ba ku karatu. Sun ce babu wani hadisi, babu Sahihul Bukhari, surutun ciki surutun banza ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka dubi Qur'ani ka ce su ka dubi Sahihul Bukhari ka ce surutu maganganun manzo Allah, ka ce surutun banza. Dubi Sahihu Muslim, suka ce surutun banza ne a cikinta. Abi Dawuda maganganun manzon Allah ne a ciki, sun ce surutun banza ne a cikinta. Tirmidhi, Nisa'i da sauransu, Muwatta, duk gabaki ɗaya ba su yarda da shi ba, sun ce dukkan ruwan bagaja ce, surutun tsiya ce a ciki, taron surkulle ce a ciki. Ka gaya min inda za ka sama matsayi ma wanda ya faɗi wannan abun in ba kafiri ba. Ko kada da matsayin da za ka nema masa? Ka isa ka ce musulmi ne wannan? Arne ne, arne ne, arne ne, fitina ne, cikakkon arne ne. To so sun ce ai Allah ya ce abi Qur'ani zalla ne, kuma wallahi tallahi ko kashe mutum da aka yi ba inda Allah ya ce kar abi hadisi, sai dai inda Allah ya ce abi mene? Hadisi. Yanzu ka dubi ayan da Allah ta'ala yake bayani cewa wanda suke kafa hujja da ita, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Allah ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi abin da aka saukar daga wajen Ubangijinku, wala tattabi'u min dunihi awliya, kar ku yadda ku bi koma bayansa ya zamanto muku ku riƙe shi abin waliyi. To yanzu kaga wannan ayan in aka samu mara karatu to an suri kafansa shikenan. To amma ayan ba shine ma'anarsa ba. Sai suka ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi abin da aka saukar a wajen Ubangijinku, daga wajen Ubangijinku. Suna nufin Qur'ani. Of course, aje a haka Qur'ani ne, eh Qur'ani ne. Sai ya ce wala tattabi'u min dunihi, kar ku yadda ku bi koma bayansa shi, wato domin zamiri ne, zamiri ne, ba suna ne kai tsaye aka ambata ba, wakilin suna ne. Wala tattabi'u min dunihi, koma bayansa shi wa? A ƙa'idar ta nahawu kuma na Larabci, ad-damiru ya'udu ila aqrabil madhkur. Damiri in an kawo shi ba ambaci kowa ba, an kawo sunaye da yawa, to yana komawa ne zuwa ga wanda yake kusa da damiri din. To yanzu kaga ittabi'u ma unzila ilaykum, ku bi abin da aka saukar a gare ku.
Sai ya ce min rabbikum, daga wajen Ubangijinku. Kaga rabbikum Allah kenan ko? Ko ba Allah ba ne wannan? To in an samu zamiri a nan, yana nufin wa? Yana nufin waye? Allah. To wala tattabi'u min dunihi, hi ɗin nan kaga zai koma min rabbikum ɗin nan ne, zai koma rabbikum. To kaga yanzu da suka zo fassaran dabbanci, sai suka ce wai Qur'ani ake nufi, kar ka bi koma bayansa, suna nufin kar ka bi hadisi. To a nan idan ka lura, ma a nan ma mubhama ce. Ittabi'u ma unzila ilaykum, ma tana da yawa a cikin Alqur'ani, cikin Qur'ani ma'anarta akwai ma mausula, akwai ma istigraqiya, akwai ma mubhama, akwai ma suna nan da yawa. Nan ana nufin ma unzila ilaykum, abin istigraqiya ce kuma da ta ibhami, duk kowane irin abu da ya zo daga wajen Ubangijinku. To abin da ya zo daga wajen Ubangijinku, manzo Allah bai zo ba, maganganunsa ba su zo ba, kuma Allah bai ce manzon Allah ya isar da sako ba. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika, ya manzon Allah, isar da abin da aka isar, aka saukar gare ka daga wajen Ubangijinka. Wa in lam taf'al, in baka yi haka ba, fama ballagta risalatahu, baka isar da saƙon Ubangiji ba. Wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai kare ka daga mutane. To yanzu a nan manzon Allah ya isar da sako. Me saƙonsa? Hadisin manzon Allah sallam. Me saƙonsa? Fassarar Alƙur'ani. Domin manzon Allah da ya zo da Ƙur'ani, ba wanda ya isa ya fassara ya gane sai manzon Allah, shi da ya zo da ita. Haka muna neman ya fassara mana. Sayyidina Abubakar ma an tambaye shi wa fakihatan wa abba, tambayan da aka yi masa sai ce ban san me ma'anan abba ba. Aka matsa shi sai ce, aka ce ana jin mamaki, kai sahabi manzo Allah ma ka gagara fassara wannan wajen. Yace wata sama da ta riƙe ni, wata ƙasa da ta, wata sama da ta yi min inuwa, wata ƙasa da ta iya riƙe ni in na fassara abin da a Qur'ani ban da iliminta. Yaki fassarawa. Kenan ya gwada akwai abubuwa da yawa dole manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam zai fassara, kuma da yawan abubuwa manzon Allah ne ya fassara su a cikin hadisi. To sun ce ba su yi imani da hadisin ba.